أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu girma, masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Ɗan Gatan Allah, shirin da yake zuwa muku kai tsaye ta wannan tasha Alwilaya TV Hausa. Kuma shiri ne da yake zuwa muku a kullum saboda murna da samuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar kullum, sunana Mustapha Said Ibrahim, zan jagoranci wannan shiri. Kuma a cikin shirin malamin da yake mana jawabi shine Sheikh Ibrahim Abdullah Ahmad. Na akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ne muku barka da sake kasancewa da ku.
To Barkanmu dai, malam.
Muna taya murna kuma da zagayowar ranar haihuwar fiyayyen halitta.
To masha Allah.
To madalla.
Allah ya maimaita mana.
Ilahi amin.
Masha Allah.
To masha Allah. To masu kallon masu girma, kamar yadda aka saba, shi wannan shiri wato shiri ne da yake gudana a wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa kamar yadda na faɗa. Sannan kuma maudu'in da muke tattaunawa shine wato tsafta a cikin sirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inda muka gangaro kan abin da ya shafi, mun ga yadda manzo yake tsaftace jikinsa, ya sa turare, ya wato mun gangaro kan har inda yake taje kansa, ya fitar da wato ƙamshi da abubuwa iri-iri daban-daban da sauransu. To insha Allah muna a nan sai lokaci mana halinsa, za mu koma ga malam domin mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan za ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu a cikin wannan shirin tun daga farkonsa har izuwa ƙarshe. Na'am, akramakallah.
Na'am.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل
جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
To muna dai ƙara taya al'ummar musulmi murna da ainihin zagayowar waɗannan kwanaki da muke tunawa da haihuwar fiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kamar yadda muka sani, akwai riwayoyi daga makarantar 'yan uwanmu ta Ahlus Sunna, wanda ita ce ta fi shahara, cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ranar 12 ga watan Rabi'ul Awwal, ranar Litinin. A makaranta ta Ahlul Baiti, ita wannan riwaya ta Litinin 12 ga watan Rabi'ul Awwal riwaya ce wacce take ba ita ce mafi shahara ba, kuma ba ita ce mafi inganci ba. Riwaya da ta fi shahara, ta fi inganci a makaranta ta Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam shine cewa an haifi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ranar 17 ga watan Rabi'ul Awwal, kuma ranar Juma'a. Saboda haka, amma ala ayi halin, kamar yadda muka sani, Kulaini kansa ya tafi akan cewa ai 12 ga wata ɗin nan akai. Saboda haka ba wani abu ne na matsala ba.
Na tada jijiyar wuya ba karan
Shi yasa ma za ka ga a jamhuriyar musulunci da aka sanya kwanakin makon haɗin kai, sai aka sa zai fara daga 12 zuwa 17. Waɗannan kwanaki 5 ɗin sai su zama kwanaki ne da al'ummar musulmi masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam za su haɗu su tattauna, a kusanci juna, a yi wa juna afuwa, abinda ake ce masa al-wahadal islamiyya, haɗin kai na musulunci, ko kuma taqribu bainal mazahib, wato a samu kusantar juna a tsakanin al'ummar musulmi a daidai irin waɗannan kwanaki na zuwan fiyayyen halitta annabin rahama Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. To saboda haka gaba ɗaya daga cikin wannan kwana ran 12 ga wata har zuwa ran 17 ga wata, duk kwanaki ne waɗanda ake suke da muhimmanci na musamman a matsayin tunawa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kamar yadda watan gaba ɗayansa yake wata ne na falala, wata ne mai daraja, wata ne mai kima, saboda a cikin wannan watan.
Wannan duniya ta haskaka da hasken addini da kuma hasken musulunci ta hanyar zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wani mawaƙi Sa'adi da suke faɗa ya yi wa Annabi wasu baituka guda biyu, ya ce: balagal ula bi kamali, kashafa duja bi jamali, hasunat jami'u khisali, sallu alaihi wa ali.
Na'am. Allahu akbar.
Ce Annabi ya isa dukkan ɗaukaka ya kaita ne saboda kamalarsa.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sannan kuma dukkan duhu ya yaye da kyawun Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Dukkan ɗabi'un ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama kyawawa ne. Ce ku yi salati ga Annabi da iyalansa.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil farajahum. To a dai cikin wannan bayanai duk cikin duk abu ɗaya muke faɗa.
Gaskiya ne akramakallah.
Ko ibaratuna shatta wa husnuka wahidun wa kullun ila dhakal jamali yushiru.
Na'am. Allahu akbar.
Duk wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, mu ce kaza, mu ce kaza, da ibarori daban-daban.
Haka.
Duka dai muna nuni ne ga wannan kyawu na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Alaihi salatu wassalam.
Ka gani? To ala ayi halin, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama a cikin waɗannan kwanaki na tunawa da shi, ai muna ƙoƙarin mu tunatar da kanmu ne, mu sanar da kanmu, mu sanar da al'umma, mu tunatar da kanmu, mu tunatar da al'umma irin ɗabi'u na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama.
Ƙwarai kuwa. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mu faɗi tarihin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, mu faɗi koyarwa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, shine daman kuma maulidi ɗin.
Sallallahu alaihi wa sallam. Daman kuma shine maulidin akramakallah. Sosai.
Mu faɗi a duk abin da muka faɗa fa da ya shafi addini nan, ko me ka faɗa.
Na'am. Gaskiya ne.
Idan ka zo in fiƙihu ka karanta mutane a maulidi, me kai?
Allahu akbar.
Koyarwa, tunawa da annabin da kai, koyarwarsa ka faɗa.
Na'am.
Idan hadisi ka karanta, koyarwarsa ka zo ka karanta wa mutane.
Na'am.
In tarihinsa ka karanta, koyarwarsa ka karanta.
In karatun Alƙur'ani ma kai haka ne.
In a karatun Alƙur'ani kai, idan yaban Annabi ka zo kai, duk abin da kai dai, duk zagayen da kai yana tikewa ne zuwa ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Ya Allah, muna roƙonka, muna kamun ƙafa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ya Allah, ba mu da wanda ya fi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama wanda za mu sa shi ya shige mana gaba zuwa gare ka.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Saboda haka ya Allah, dan girman Annabi a wajenka, dan alfarmar Annabi a wajenka, dan soyayyar da kake wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya Allah, ka san dukkan bukatunmu na alkhairi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ya Allah, duk wanda ya nema a yi masa addu'a a wannan mumbari, Allah ka biya masa bukatarsa ta alkhairi.
Amin.
Mu ma bukatunmu na alkhairi, ya Allah, ka san su, ka karanta, ka san me ke zukatanmu.
Ilahi amin.
Allah ka biya mana waɗannan bukatu.
Ilahi ajib ya Rab.
Allah ka kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu da ƙasashen al'ummar musulmi.
Amin. Amin ya Rabbal alamin.
Yanayi da ake fama da shi, fatara da talauci, ya Allah ka yaye wa al'ummar mu.
Ilahi amin.
Ya Allah ka haɗa kan al'ummar musulmi.
Ilahi amin.
Ya Allah, dukkanin bukatunmu ka biya mana su saboda alfarmar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Ilahi ajib. Sallallahu alaihi wa alihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Na'am.
To yanzu Malam Mustapha, dama muna magana akan irin yadda Annabi yake tsafta.
Akramakallah. Ƙwarai kuwa.
Ko muka faɗi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, idan ka kalli zubinsa, ka kalli ɗabi'arsa, ka kalli yadda yake yi, to daman ya kamata a ce gaskiya an aka yi lissafi a duniya, to babu wani wanda ya kai manzo Allah tsafta.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wato ba muna cewa wai a'a abubuwan da ake zuwa da su ko babu su kafinsa ba, ba lalle ne ya zama babu su kafinsa ba, bilhassil ma akwai, amma sanin muhimmancinsu da yadda Annabi ya kwaɗaitar har aka gwama wasu abubuwa na addini da ita wannan tsafta, kai addinin gaba ɗaya Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce tsafta ne.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa an gina musulunci a bisa tsafta.
Na'am.
Inna Allaha jamilun yuhibbul jamala wa inna Allaha nadhifun wa qad bana al-islam ala an-nadhafati aw wa qad buniya al-islam ala an-nadhafati fatanazzafu bi kulli ma istata'tum fa innahu la yadkhulu al-jannata illa kullu nadhifin.
Allah. Na'am. Allahu akbar.
Kai,
La ilaha illallah.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana fa musuluncin nan an gina shi akan tsafta ne.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ko me ka ɗauka tsafta ne.
Na'am.
Aure fa sai aka ce mu ba yadda dabbobi za su yi ba.
Ƙwarai kuwa sosai.
Aka zo aka gyara, sai aka ce akwai wasu almuharramatu minan nisa'i.
Ƙwarai kuwa sosai.
Aka ce akwai wasu mata da saboda tsaftar musulunci ya ce ba za ka aure su ba.
Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'an la ilaha wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum.
Mm. Wa banatukum. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Wa banatul akhi wa banatul ukhti. Mm. Arda'anakum wa akhawatukum min ar-rida'a. Mm. Fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum min.
Allah ya jero mana, aka ce duk waɗannan matai ku fa saboda a tsarkake muku ita kanta nasaba ku, tsafta da musulunci an ware, ba kaman dabbobi ba.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Ko wancan uwar tasa ita ce matar, ƙanwar tasa ita ce matar, yayar tasa ita ce matar, ƴar tasa ita ce matar.
Ƙwarai kuwa. Sosai. Sosai.
Amma mu aka tsaftace mana.
Ƙwarai kuwa. Allahu akbar.
Aka ce idan mutum ya mutu, to matarsa sai ta yi iddar mutuwa don girmama mijin da tsaftace ta ita kuma, sannan za ta auri wani.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Wani daban.
Hakanan in mutum ya saki matarsa, cewa ita ma ba za ta auri wani ba har sai ta yi idda, sai ta tsarkaka, ta yi tsarki.
Na'am. Mm. Sai ta yi wannan idda ɗin. Mm.
Duk wannan fa musulunci gaba ɗaya in ka ɗauke shi, duk abin da ka ɗauka na musulunci tsafta ne.
Tsafta ne.
In ka ɗauki hajji, ka gani ko ɗawafi ba za ka yi shi ba sai kana da tsarki.
Allahu akbar. Mm. Mm. Mm.
Ko sai in janaba ta samu mutum sai ya yi wankan janaba.
Haka. Mm.
In mutum ya yi bawali sai ya yi alwala zai ɗawafi.
Mm.
In mutum ya yi gayaɗi a jallakumullah sai ya yi alwala in zai yi ɗawafi.
Ƙwarai kuwa. Sosai.
Ka gani ko?
Mm.
Haka menene ne babu tsafta a cikinsa ne ga ya mana shi?
Gaskiya dai kam.
Babu wani abu na musulunci wanda ba tsafta ba ne.
Mm.
In dabba ce aka ce ga irin yankan da za ku yi mata sannan ku ci.
Allahu akbar. Komai tsafta ne a musulunci akramakallah.
Komai tsafta ne. An ka shiga ban ɗaki kai bawali aka ce ga yadda ka tsarkake.
Mm.
In kai gayaɗi aka ce ka tsarkake.
Mm.
Ko? Duk abin da ka ɗauka a musulunci sai ga tsafta ɗin ce gaba ɗaya.
Ƙwarai kuwa. Sosai.
Aka ce in wata ya wankan nan sai ka ga cewa ko dai na wajibi ko dai na mustahabi, ko aka ce kai ranar maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama kai wanka.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mm. Ƙwarai kuwa.
Duk wani abu na farin ciki sai aka ce kai wanka, wanka na godiya da Allah, sai a ce kai alwala, ko a ce kai sallah, sallar nan sai kai alwala.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
Ka gani azumin ma sai da tsarki.
Mm.
Saboda haka alhamdulillah ala ni'matil islam.
Allah mun gode. Mm.
Allah muna gode maka da kai mana arziki da kasantuwa cikin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, kuma muka kasance masu ganin girmansa, masu kuma yin maulidinsa.
Sosai. Alaihi salatu wassalam. Mm. Ƙwarai kuwa.
Allah mun gode maka, alhamdulillah, falala ce, alhamdulillah, alhamdulillah.
Allahu akbar. Wannan falala ce mai girma akramakallah. Sosai. Mm.
Ka gani? To wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama aka ce ja'a rajulun ila annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wani mutum ya zo wajen annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, fa nazara ila shaybi fi lihiyati, sai annabi ya ga furfura a gemun wannan mutumin.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Allahu akbar. Na'am.
Ko fa qala annabi sallallahu alaihi wa alihi, sai manzo Allah ya ce nurun, ai ita furfuran nan haske ce.
Mm. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahu akbar.
Thumma qala man shaba shaybatan fil islami kanat lahu nuran yawmal qiyamati.
Mm.
Duk wanda ya furfura ƙwaya ɗaya a cikin musulunci, ma'ana yanzu da can mutum ba musulmi ba ne, yanzu sai musulunta sai furfura ƙwaya ɗaya ta shigo masa, ta fito masa.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm.
Ko kuma a'a an haife shi musulmi ne yana cikin ƙuruce su, ko da yake ka san wani lokacin furfura ɗin da akwai halitta.
Mm. Haka ne. Mm.
Akwai waɗanda su halittan da Allah ya yi musu shine tun suna matasansu sai kaga furfura ta baibaye su, wannan halitta ce.
Mm. Suke fara furfura ba? Mm. Ƙwarai kuwa. Sosai. Mm.
Hakanan ma fitowar furfura halitta halitta, wani sai ya furfura kafin babansa.
Mm. Mm. Ƙwarai. Akwai, an ce akwai yanayin da guri ne na ruwa haka sosai ko wani abu.
Haka ne ko? Yawwa, yawwa. Wani lokacin gurin da mutum yake rayuwa da irin ruwan da yake amfani da shi yakan watakila gaggauto masa da sa gashin sai fari.
Mm. Sosai. Mm.
Mun ga ai waɗanda suke irin fararen fata, wanda yaro ƙarami ko wanda bai balaga ba, in dai ba zai ringa amfani da man wanke kai ya kuma shafa rinin kai ba, to kansa fari zai koɗewa kan, wato yadda ka san wani rini ne shi asalin gashin wani rinannen abu ne kan, wato zube zube, ya zan ci zuba yake kaman kana wanke kaya rinanne.
Sosai. Mm. Mm. Sai ka ga duk furfura ta baibaye shi sosai. Mm. Mm. Sosai kuwa. Ƙwarai kuwa sosai. Eh, zuba yake sai wani yanayin ya fito kuma daban.
Sai suna haka halitta halitta ce da yanayin guri, da wani lokacin kuma firgici, firgici yana sa, wani lokacin wahala tana sa abubuwa da yawa suke sanya furfura ta shigo ko.
Sosai. Mm. Eh, tsoro ko kuma yanayin wahala akramakallah. Sosai. Mm. Tashin hankali. Sosai. Mm.
Saboda haka ala halin furfura ba wani mummunan abu ne a musulunci ba, ba aibi ba ne ko.
Sosai. Mm. Mm.
Shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda furfura ta fito masa a cikin musulunci, To wannan za ta zama masa haske a ranar alkiyama.
Mm. Na'am. Allahu akbar.
Aka ce qala fa khadaba ar-rajulu bil hinna thumma jaa ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Sai mutumin nan ya tafi, sai ya je kuma ya rina kansa, yi wa kansa dayin.
To.
Aka ce al-khidabu ko al-khudab, suka ce ai ana nufin rini, dayin.
Na'am.
Abin da yake abin rini, sinadari na rina kai.
Wanda zai sa kai ya canza.
Yau wanda zai sa kalar gashi ta canza. Amma wanda aka yi shi da menene? Da lalle. Idan aka rina kai da lalle, suka ce shine menene?
Na'am.
Shine ake ce masa khudab ko khidab.
Na'am.
Amma wasu suka ce ai rina kai ko da lalle ko da wani abin, in kai wa kanka dayin, to ana ce masa khidab.
Na'am.
Ka gani ko?
Ma'ana Akramakallah, shi wannan a musulunci ba sabo bane ko
Yawa. Yawwa, barakallah, barakallah. Da haka shi ma kenan, in furfura ta fito maka ka ga dama ka barta, wannan nurun haske ne.
Ala nur. Sosai.
Ko? Amma menene, akwai kuma lokacin da ma abin siyasa tana hukuntawa ka rufe ita furfuran nan.
Na'am. Gaskiya ne.
Ka gani, aka ce wannan mutumin ya zo wajen Annabi washe gari ya rina gashinsa da lalle. Falamma ra'al khidaba qala nurun wa islamu. Yayin da manzon Allah ya ga wannan ainihin rinin da wannan mutumin yayi, sai Annabi ya ce nurun, kaga waje yana nuni zuwa waccan furfurar dai da aka rufe ta haske ce, wa islamun, kuma wannan rinin da aka yi shi ma musulunci ne, bai saba da musulunci ba.
Na'am.
Shi ma shar'antacce ne a musulunci ko?
Na'am, akramakallah.
Aka ce fa khadaba rajulu bisawadi.
Sosai. Na'am.
Washe gari daga baya kuma wata ran sai wannan mutumin ya zo wajen manzon Allah ya rina gashinsa da baƙin kala.
Sallallahu
Faƙalar nabiyu sallallahu alaihi wa alihi nurun wa islamun wa imanun wa mahabbatun ila nisa'ikum wa rahabatun fi qulubi aduwikum.
Na'am.
Da Annabi ya ganshi sai yake ta to wannan abin da kai can furfurar tana nan, to haske ce, an rufe ta, ai mata rini, musulunci.
Na'am.
Ko an mata rini da bakin kala, imani da ƙauna a cikin zukatan matanku da kuma razana abokin gaba.
Allahu akbar. Mana abokin gaba ya ga mutum ya dawo ɗan saurayi.
To yanzu misali idan saboda akwai mutane daban-daban kamar yadda muka faɗa.
Haka ne. Na'am.
Akwai ko za ka ga mutum fa shekararsa 10 bai kai 20 ba, sai ya ga kansa ya yi fari.
Ƙwarai kuwa sosai.
Musamman a cikin fararen fata, wannan abu ne sananne.
Ƙwarai sosai.
Dole ko da yaushe sai suna amfani da menene?
Ƙwarai kuwa.
Sai suna amfani da sabulun shampo na wanke kai.
Ƙwarai kuwa sosai.
Bayan an yi shampo din, sannan kuma a sa dayin da za a rina gashin.
Ƙwarai kuwa.
Wannan ya zama sananne cikin mazajensu da matayensu, wannan wani abu ne sananne.
Karan kula duk gasu nan abokan karatun mu gasu nan za ka tare kuka zo kuka fara karatu.
Yawa, kaga za ga mutum yaro ƙarami, amma nan da nan sai ya gan shi ya zama ya yi buzu-buzu.
Ɗan yaro da shi, amma yanzu ya zama Sosai, ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Ko? To sai ya gyara kuma sai kaga ya dawo saurayi daidai da shekarunsa, ya yi fes-fes da shi.
Sosai, sosai kuwa.
Kuma kai ma a irin wannan guraren an ka je, idan baka wanke, idan kana ta zuba kanka ruwa, za a ga nan da nan kanka ya yi fari, ka yi buzu-buzu, sai kana gyara ɗin kai ma kana abin nan.
Na'am, akramakallah. Sosai kuwa, sosai. Ƙwarai kuwa.
To sai aka ce wani makiya wani lokacin a da in an fito za a yaƙi, so su makiya ɗin suna kallon rundunar abokan gaba.
Na'am.
Ya suke, tsofaffi ne ko kuma matasa ne, samari ne masu jini a jika, ko waɗanne an san inda za a bullo musu.
Ko kuma dai samari ne. Matasa majiya ƙarfi. Na'am.
Ko to shi kenan a wannan lokacin ana cewa to ku rina gashinku. Eh, ta saboda ai tana yawan saurayin ne, amma kuma yanayin gari ya sa gashinsa, ko kuma ma ana cikin sha'anin yaƙi ɗin ma firgicin yaƙi da menene yana iya sawa gashin mutum ɗin ya fari.
Gashinsa ya zama fari. Ƙwarai
Sai a ce yana daga cikin dabarun yaƙi ɗin ku rina kawukanku. Idan makiya suka hango ku sai su ga duk da gemukanku da gashin kanku dukkan sabaki ne, a ce waɗancan matasa ne. Daga nan sai razane a ce to shi kuma maji ƙarfi dama matashi ai sifa ce a gare shi ta maji ƙarfi ne.
Matasa ne, matasa majiya ƙarfi. sosai. Ƙwarai kuwa.
Abinda kai dattijo wanda za ka dattijo wanda yake Ya ba shekara 50 60 baya abin da zai yi, kaga ba zai iya kuzarin da ɗan shekara 20 30 40 zai ba misali.
Mm. 30 zai fi ƙwarai kuwa sosai.
Ka gani ko?
Mm.
To ala ayi halin, to shine ake cewa to kuma yin haka ɗin rahabatun fi qulubi aduwikum.
Mm.
Ka gani, razani ne ko ga zukatan maƙiyanku.
Allahu akbar. Mm. Mm.
Wani hadisin ma wanda yake da wata sifa shigen irin ta waccan ko ake a Muhammad ibn Ali ibn al-Hussein ya rawaito hadisi zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama cewa inna rajulan dakhala ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am akramakallah. Mm. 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 Yes. Mm. Sallallahu alaihi wa alihi. Mm. Sallallahu alaihi wa alihi.
Wani mutum ya shiga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa qad saffara lihiyatahu, ya rina gemunsa da ainihin yalan kala.
Mm. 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 Na'am.
Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi ma ahsana hadha.
Sallallahu alaihi. Mm.
Sai manzo Allah yake cewa kai, amma yayi kyau.
Allahu akbar. Mm.
Allahu akbar.
Mm.
Assalamu alaikum ya Rasulullah. Manzo Allah daɗin zama ne da shi.
Gaskiya ne. Alhamdulillah. Ƙwarai kuwa.
Shi in ana waɗanda suke mu'amala da manzo Allah sun ji daɗin mu'amala da shi.
Mm. Allahu akbar.
Duk wanda ya haɗu da manzon Allah daɗin mu'amala yake ji da.
Mm.
Aka ce kowa yana jin kamar shi kaɗai ne na annabi.
Akramakallah, mu kanmu da muke karanta ƙissarsa a yanzu ai daɗi muke ji a ruwan sosai.
La ilaha illallah. Daɗi muke ji. Aka ce in manzon Allah yana zaune kowa gani yake kamar shi kaɗai annabi yake kalla.
Mm. Na'am.
Saboda ba yana ba wa mutum ɗaya muhimmanci ba ne ya ƙyale sauran.
Mm.
A'a, kowa ya kalli wannan, ya kalli wannan, ya kalli wannan, wannan murmushi, ya wancan murmushi, yadda kowa haka yake raba, yadda ya mu'amala da kowa faran faran haka yake, har sai mutum ya ji kwai ko ni annabi ya fi so ne.
Allahu akbar. Na'am.
Kowa inda za ka tashi ka tambaye shi zai ce annabi ne ya fi so, saboda yadda manzon Allah yake mu'amala da su.
Mm. Allahu akbar. Mm.
Aka ce mutumin nan da ya shigo ya rina gemunsa da yellow kala.
Mm. Na'am. Mm.
Manzo Allah ya ce ma ahsana hadha, kai amma fa yayi kyau.
Mm. Mm. Na'am.
Kaga ai ka ji daɗi, manzo Allah ya karfafe ka yace yayi kyau.
Mm. Gaskiya ne.
Thumma dakhala alaihi ba'da hadha wa qad aqna bil hinna'i al ahmar.
Mm. Mm.
Sai wata ran kuma sai manzo Allah, sai wannan mutumin ya shigo wajen manzo Allah ya rina wannan gemun nasa da jan lalle.
Mm. Sallallahu alaihi. Na'am.
Fatabassama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya murmushi.
Sallallahu alaihi wa sallam. Allahu akbar.
Wa qala, yace hadha ahsanu min dhaka. Kai, amma fa wannan yafi wancan na wannan jan da kai yafi wancan yalan kyau.
Na'am. Ya fi wancan kyau. Eh. Na'am.
Ka ji manzo Allah. Ha, aka ce thumma dakhala alaihi ba'da dhalika wa qad khadaba bis sawadi.
Mm. Mm.
Wata ran kuma sai ya shigo, wato ya samu ƙarfin gwiwa ko ya ga manzo Allah, to ai kwalliya ce ai.
Eh, manzo Allah yana ta yi gaskiya ne akramakallah.
Ka je kai rinin nan, ma'ana gyara kake yi ai.
Sosai.
Kaga duk lokacin da aka je rinin nan, ma'ana yanzu ana kula da wannan gemun ko aka ce yake cewa sai wata ran ya shigo gurin annabi wa qad khadaba bis sawadi, a ya rina gemun nasa da bakar kala, yayi dayin da bakin dayin ya bakin kala ya sawa ainihin wannan gemun nasa.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Mm. Eh. Mm. Mm.
Fadhika ilai, sai manzo Allah ya ƙara masa dariya.
Na'am.
Wa qala hadha ahsanu min dhaka wa dhaka.
Wa zaka, eh, Allahu akbar.
Manzo Allah ya ce kai, ai wannan ya fi wancan kyau kuma ya fi wancan na baya ma kyau.
Eh, kaga akramakallah duk wasu dalilai ne ke tarawa wadda manzo Allah yayi tabbatar, yayi takaririnsa, eh.
Yawwa, manzon Allah ya yi takaririnsa cewa akan ana so saboda menene mu yi wato a yi kwalliya, a gyara jiki.
Mm. Mm. Na'am.
Wani malami yana magana, yana wa'azi, duk da cewa ba Bahaushe ba ne,
Mm. Na'am. Mm.
Balarabe ne, yake cewa na kalli wani ɗan fim na Indiya da na ga ana bayani a kansa, sai aka ce ai yanzu shekararsa ko 50 da nawa.
Mm. Na'am. Mm.
Sai ce amma ɗan fim ne, celebrity sele ne kamar yadda suke cewa celebrity ne.
Eh, sai dai eh.
Ya ce amma da za ka ɗauko wannan ɗan, ce sai na kalle shi, sai na kalli malamanmu na musulunci, malamanmu da suke wa'azuzzuka.
Mm. Mm. Mm.
Ya ce sai na ɗauko sai na gan shi yanzu wannan da ya kusan shekara 60, amma har yau yana fitowa a matsayin saurayi.
Mm. Mm. Yana fitowa a matsayin jarumi.
Yana fitowa a matsayin saurayi jarumi, ya yi fes-fes, ya gyara, ya yi aski, ya gyara fuskarsa, gashinsa baƙiƙirin, yana ta fim ɗinsa a tun shekara sama da 30 yana fim misali.
Jarumi, eh. Mm. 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 Na'am. Mm.
Sai ce sai na kalli cewa ka kalli malamai waɗanda suke wa'azi da sunan musulunci kuma Waɗanda suke daidai da shekarunsa da ƙasa da shekarunsa daga kan 40 zuwa sama, sai ga sun fito buzu-buzu, sun cika nan ɗinsu da gemu, ba gyara, ya yi fururu canye kaza.
Mm. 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 Ba gyara haka dai a wurin. Mm. Mm.
La ilaha illallah.
Mm.
Allah kalli tun da ragowar shekarun ɗan gyaggyara,
Ya kamata a gyara. Ko da misali gemun a gyara shi yadda za ka fito kwas kwas kwas.
ko ba haka ba?
Eh.
Ka gani wasu ma hatta kamar su ban gane su ko so suke su tsorata mutane ne, sai su bar a bar gurin fari.
Mm. Eh, eh.
Allah ba matsala ba ne don an bar gemu a fari, amma ka sani wannan barin nasa a hakan ba wai shine malintar ba, kuma ba wai shi kaɗai ne musuluncin ba.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm. Mm.
Ko saboda haka wani lokacin yanayin yana hukuntawa, ai da za mu gyara ɗin fes fes ɗin wancan ɗan celebrity ɗin da ya zama shekaru wajen shekara 50 kusan 60, amma kullum yana fitowa ɗan saurayinsa.
Mm. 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 Sosai. Mm. Mm. Na'am.
To kai ma ka gyara mana kullum a ganka ɗan saurayinka.
Sosai. Kuma zai fi jan hankalin matasa ma kuma akramakallah sosai.
Ka gani sai ya zama ka zama abokin matasa kuma abokin manya.
Sosai.
Shi a haka fa a shekarun nasa ya zama abokin matasa a sana'ar.
Ƙwarai kuwa. Sosai. Mm.
To kai ma ya kamata ka yi haka, tunda shi ma ai cewa nurun ne wa islamun wa imanun wa mahabbatun fi qulubi nisa'ikum wa rahbatun fi qulubi aduwikum.
Mm. Gaskiya ne. Allahu akbar.
Ko maƙiyan Allah.
Na'am. Hatta mata akramakallah za ka fi jan hankalinsu da soyayyarsu sosai.
Ka gani ko? To ka gani, saboda haka lalle hakikatan Allah da yake ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira.
Mm. Na'am. Mm. Hasanat. Mm. Yarjullaha wal yawmal akhir. Mm. Kathira. Mm.
Akwai abun koyi. Me yasa aka ce, malamai suka ce me yasa aka ce uswatun hasanatun?
Na'am.
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, ana nufin me yasa sai da aka ce ai hasanatun?
Mm. Na'am.
Wanda suka ce a'a, ai akwai wata ka'ida ma a cikin nahawu, duk da ba ita muke so mu shiga ba, wajen cewa ai wannan ismu kana ne, kana uswatun, cewa la yajudul ibtida'u bin nakirati illa an ta'tamida, ko cewa idan suna na kira ne ba zai zama mubtada ba, ba zai sai zama dole shi kuma mubtada ai shine ismu kana kuma shine ismu inna.
Na'am. Mm. Mhm. Na'am. Mm. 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 Na'am. Na'am.
Ko
Akramakallah, to ko za mu ɗan tsaya a kan wannan farkon jimla ɗin sai mun dawo daga hutu sai mu ɗora.
to babu laifi malam.
To muna godiya sosai, muna godiya.
Na'am.
To masha Allah, to masu kallon mu masu girma, da fatan kuna bibiyar wannan shiri inda muka zo kan gaɓar da za mu je hutu kenan. Idan mun dawo za mu sake ɗorawa daga inda muka tsaya. Da fatan za ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. To alhamdulillah, masu kallon mu mun sake dawowa daga hutu taƙaitacce da muka tafi. Kuma insha Allah da yake yau rana ce ta Mauludi, za ku gan mu a cikin nishaɗi da murna da farin ciki da zuwan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hata karatun da muke yi ma duk a cikin murna ne da nishaɗi. Za mu sake komawa wajen malam domin mu ɗora daga inda muka tsaya. Na'am akramakallah.
To Malam Mustapha, da yake nakan ƙoƙarin wani lokacin makaucewa shigewa wani babi, wato shigar da karatu cikin karatu, ko ala'ayi halin malaman nawa suka ce na kira, wato ko da yake watakila wani mai kallo ya ce kuma menene na kira, da haka yana da buƙata a yi masa kuma bayanin menene na kira, me ma ya san.
Mm. Haka ne akramakallah. Mm. Haka ne. Mm. Mm. Mhm. Me ne kira ba? Mm. Sosai. Wani istilahi ne na karatu akramakallah ya kamata.
To ka gani, ina ganin kawai bari mu ala'ayi halin ba wato idan aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akwai abun koyi kyakkyawa a gare shi, ba wai ana nufin cewa uswatun abun koyi ba, ana nufin akwai uswatun hasana da gair hasana ba.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
A'a, shi abun koyin da ake kuwa komai ya fito daga manzon Allah to abun koyi ne mai kyau.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mm.
Abun koyi daga manzon Allah shi mai kyau ne.
Na'am.
Saboda haka sannan manzon Allah ya nema mana abu mafi kyau ne, sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam.
Mm. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mm.
Ka gani? To muna faɗan da haka shi sa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa mu kwaikwayi annabi.
Mm.
Sai yake gaya mana kuma bin sa ne ma bin Allah.
Allahu akbar. Mm.
Man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah.
Faqad ata Allah. Mm.
Wanda ya bi wannan manzo annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to haƙiƙa Allah ya bi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula.
Mm. Wa ati'u rasula.
Sai yake wannan muke sa ma ali al wani wannan manzo din, Ko wannan manzo ɗin, ku bi Allah, ku bi wannan manzo Muhammadu ɗin sallallahu alaihi wa sallama, ku bi kuma ulil amri, wanda a cikin fahimtar mu su ne wato ainihin imamai daga cikin iyalan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi
Ka gani? To saboda haka irin koyarwar manzon Allah ta wanda yake tare da kai ka girmama shi, wanda yake tare da kai ka mutunta shi. Sai Allah ya yi wa annabi shaidar da cewa shi menene shi?
Na'am.
Ya ce mana shi ɗabi'unsa manyan ɗabi'u ne.
Wa innaka la'ala
Wa innaka la'ala khuluqin azim. Shi yasa muka ce wannan aya din wata ka'ida ce. Duk wani abu da kaga an siffanta shi da ma'aiki wanda yake wannan abun bai dace ba, ka kalli abin, to wannan abin kai tsaye ka sa masa ayat tambaya.
Ma'ana duk wani abu da ya saba
Razila, duk wani abu da razila ne. Yawa, menene razila? Duk wani abu da in ka kalle shi da za ka auna da wani manzon Allah ma sai ka ga cewa fa wallahi
bai kama da shi ba, bai dace da shi ba.
Ko kai aka sa wa sai ka ga cewa abin nan wulakanci ne, ba ɓata suna ne, tawaya ne.
kaskanci ne,
To kai tsaye daga an ce maka daga manzon Allah ne ya haka, kawai ka ƙyale musu kayan su kawai shikenan.
Sosai sosai.
Ka gani, akwai wani hadisi da za ka ji abin nan annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, Imamu Ali alaihi salam ne yake cewa annahu su'ila an qawli rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wanda kama ne bayanin wannan cewa lokacin abin nan din kuma har yanzu da sauransu. Yawa, ba sai na karanta wannan hadisin ba. Da annabi yana faɗar ainihin falala kuma yanda iyalansa imamai suka rawaito mana. Imamu Sadiq alaihi salatu wassalam an tambaye shi akan an khidabir ra'asi wal lihiyati amina sunnati. Wai yanzu mutum ya je ya rina kansa da rina gemunsa, wai yana daga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam? Qala na'am, ya sunnan annabi ce.
Allahu akbar.
Rina kai, kai wa kanka dayin kuma baki yafi kyau.
Allahu akbar.
Ko akwai wasu riwayoyi a Malam Gwani, ko akwai wasu ruwayoyi da suke nuna cewa ma an fi son ka rina kanka da bakin kala. Ai za ka ga har yanzu wasu ƙasashen irin su Yemen ɗin nan, irin su India, Pakistan ɗin nan, za ka ga har yanzu wasu ai suna yin rini. Za ka gan shi gashin ya rina kansa ko ya rina gemunsa da yalo yalo.
Musamman India ko Pakistan.
Da yalo yalo na wannan, na ya sunansa na
Na zabibi haka.
Ba ya sunan abin da na faɗa, lalle.
Lalle.
Ko ka gani, za ka ga ya gina ya rina kansa ko gemunsa da wannan. Ka gani? To a nan kafin na zo ita wannan, kaga na farko yin rinin, asalin rinin menene? Sunna ne. Inda yalo ɗin ka ya danganta da wataƙila kuma al'adar gurinku. Saboda wataƙila yanzu ka je wani garin ka fito da gemun ka yalo, sai a sanya, sai ka ba mutane kallo.
Akwai masu yi amma dai na jan lalle haka akan ɗan Akan ɗan yi sosai.
Akan ɗan yi ko? Amma wani lokacin sai ka ba mutane kallo. Wataƙila su zo su ga ka rina kanka da gemun ka, ka fito ɗin nan jajajajir, sai ga mutane suna ta kallon ka.
Wato ya danganta da
Ya danganta shi ma da guri da yanayi, ko duk da cewa ba abu ne wanda yake haramun ba. Ka gani? To an ce akwai wata magana suke cewa ai Imamu Ali alaihi salam, inna amiral mu'minina alaihi salam lam yaqtadib. Imamu Ali bai yi rini ba.
Allahu akbar.
Amma sai suka ce me yasa? Kala inna ma mana'ahu qawlu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam inna hadhihi satukhdabu min hadhihi.
Na'am.
Ai tunda annabi ya ce masa ai za a rina kansa da gemunsa da jini.
Da jini, Allahu akbar.
Wato Annabi da yake bashi bisharar zai shahada, za a sare shi, zai shahada, jini ya fito ya rina kansa da gemunsa. To da haka sai Imamu Ali alaihi salam ya ce to wancan rinin na shahada kawai ya ishe shi.
La ilaha illallah. Assalamu alayka ya Ali.
Assalamu alayka ya maula al-muwahhidin. Assalamu alayka ya amiral mu'minin.
Allah.
Ya Ali ibn Abi Talib wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ba mu ladan ziyara.
Ilahi amin ya rab.
Saboda haka wannan akwai istihbabi, mustahabbi ne a rina kai da menene?
Na'am.
Da bakin kala. Don haka wancan kisan da muka ɗauko, wancan bawan Allah da yake faɗa, Cewa ga ɗan fim ɗan sele ya shekara sama da 50, amma kullum yana bayyana a saurayi. Mu ya kamata mu ko akar makallahu, maimakon ka fito buzu-buzu ɗin nan, ko a in ka gyara ka sa abin nan da nan, wani lokaci in mutum ya girma, watakila shekaru sun ja, shekara 70 wannan, to kaga ko kuma ko a wannan shekaru watakila in mutum ya yi haka din, watakila zai burge mutane.
Gaskiya ne. Na'am. Sosai. Sosai.
Amma kuma wala Allah saboda yanayin rayuwa da yanayin mas'uliya da yanayin abu, watakila a wannan lokacin mutane so suke su ga mai wannan furfurar dan su girmama shi.
Ma'ana haibar suna so su ga wannan haiba ɗin sosai.
Barakallah. Shi ma akwai marhalar shekaru da mutum zai kai. Shekaru ai matakai matakai ne.
Sosai, ƙwarai kuwa.
Ko lokacin da kake dan matashi matashi matashin nan, idan ka bar kanka kuma fari tas ɗin nan yau da sai kuma waccan haibar ta girma, mutane ba ita za su gani ba. Kawai za su dinga ganin ka dai kawai wani wanda ko dai wahala ta yi masa kaza, ko dai akwai dai wani kallo da mutane.
Sosai, ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa, sosai. Wani ɗan yana cikin yanayi.
Amma in shekarun sun ja, ko watakila wannan kuma mutane sun ɗauke ka wani tirke, wani bango da ake jingina da shi, wannan gemun naka fari, wannan farar girar taka, wannan farin gashin naka, shi kuma garkuwa ne, kwarjini ne, girma ne na cewa muna da dattijai, muna da manya a cikinmu da za mu iya koya musu, komawa gare su, wanda kallon su ma yana ba mu natsuwar cewa waɗannan ba mahallin ƙarya ba ne, ba mahallin cin amana ba ne.
Haka. Ƙwarai kuwa. Allah Jagorori ne a gare mu. Na'am.
A'a, waɗannan wasu jagorori ne a gare mu. Ai haka rayuwa take.
Ƙwarai kuwa sosai.
Ko to ala ayi halin mustahabbi ne a rina kai, a yi rina gemu, a rina kai da menene?
Na'am. Na'am.
Da baƙin kala.
Allahu akbar.
Wata rana Muhammad ibn Faddal daga Hassan ibn al-Jaham yake cewa dakhaltu ala Abil Hassan.
Na'am, Imam Ali kenan.
Abil Hassan a cikin riwaya an aka faɗi ce aka ce Abul Hassan aka yi shiru a ilimin hadisi, ana nufin Imam Kazim.
Na'am. Oh, Imam Kazim Na'am.
Imam Musa ibn Ja'far. Suka ce in aka ce Abul Hassan aka yi shiru mutlaƙan aka yi shiru, to ana nufin Imam Kazim ne a cikin ilimin hadisi.
Na'am. Aha.
Da haka sai yake cewa wa qad ikhtadaba bis sawadi. Imam Kazim ya yi menene? Ya rina kansa, ya yi rini da baki. Faƙultu araka ikhtadabta bis sawadi, na ga kayi rina kanka da baki. Faƙala inna fil khidabi ajran wal khidabu wat tahyi'atu mimma yazidu Allahu azza wa jalla fi iffatin nisa'i. Ka gani, sai Imam Kazim yake ce masa ai akwai lada a wajen rina kai da gemu ɗin, wajen yin rinin nan akwai lada. Wato ba wai kawai in kai shi ke, a'a, shi kansa sunna ce, sunna ko in ka aikata lada za ka samu.
Ƙwarai kuwa sosai.
Akwai lada a ciki. Yake cewa yana daga cikin sannan wannan da ta hayi a ɗin zan magana a kanta wannan. Ka gani, mutum ya shirya kansa cewa ai wannan yin rini ɗin mimma yazidullahu azza wa jalla fi iffatin nisa'i, yana daga cikin abin da yake ƙara kamewa ga mata.
Na'am.
Ko idan kai mai kana nan shekarar ka 35, shekarar ka 40, baka je ka ɗan yi dayin ɗin nan ba, ko baka rina gemu ba, baka rina kanka ba, amma ga wani sele can shekararsa 50 60 ya rina kan, ya rina gemu, ya fi burge ta a kanka.
Haka. Ƙwarai kuwa.
Haka ne ko?
Akaraukallah.
Ita matar gidan ya fi burge ta akan yadda kake burge ta.
Sosai. Sosai. Kaga kai kana kusa da ita, ya kamata a ce kai kake wannan abubuwa.
Ka gani, to kai ma ka je ka samu mana a rina ɗin, a aske nan, a gyara nan, ai ma gyaran fuska kai ba ko?
Sosai. Sosai, ƙwarai. Sosai a
In aka yi maka haka kai ma sai ka fito fes da kai, ko sai ta ga kai wallahi ka fiye mun ƙuruciya akan wancan.
Allahu akbar.
Ka gani?
Eh.
Amma ya girme ka, yana burge ta kuma saboda me? Yana kula da kansa, yana kula da gemun nasa, yana gyarawa, zai fito kamar yaro ɗan shekara 20.
Na'am. Na'am.
Amma kai kuma ya girme ka, kai kuma ka fito kullum ka bayyana buzu-buzu. Ko ba ka ce ka ɗan gyara mana, ɗan gyara gemu, ɗan gyara gashin bakin mana, ka ɗan aske kan mana, a ɗan rurrufe can mana.
Na'am.
Ko?
A karon kalla wannan falalar da ake ta faɗowa ta rini ɗin nan.
Na.
Kafa su ma 'yan uwa mata su ce wato yanayin su kaga san suna wani irin gyara, za ga mace ce ta tsufa, shekarun sun ɗan fara tafiya, amma akwai wani kalar gyara idan aka yi musu za ga sun dawo 'yan mata sosai masu jini a jika.
A sosai. A sosai.
A karon kalla yawwa, mai da tsohuwa yarinya.
Mai da tsohuwa yarinya ke. To shi ai wani abin da muke faɗa.
Ya ce a abun nan ɗinsu. Eh.
Ai bil aula ita mace ta yi wa kanta game da mijinta.
Haka ne. Mm.
A su ma mata ɗin celebrities ɗin me suke ne?
Mm. Haka ne ai.
Kina zaune a gida shekarar ki 20, 25, ita wacce shekara ta 35, 40, ta yi shekara 15 tana fim, amma kullum bayyana take a budurwa, an zo ana santa.
Mm. Mm. Mm.
Ko?
Sabida gyaran jiki.
Saboda ta gyara jikinta.
Ƙwarai kuwa.
Ko?
Mm.
To ke kuma a cikin gida tana iya ki ce a ita waccan saboda ita daman sana'a take kullum kuɗin gyaran nan da waye.
Mm.
Eh, to duk shawara muke bayarwa.
Mm. Haka ne.
Masu gida ɗin a ringa ɗan taimakawa.
A taimaka musu ba, a gyara jikin sosai.
An ɗan abin da aka samu ɗan sukuni ɗin sai a ɗan bayar ɗin, a ce mata ita ma ta ɗan siyo ɗan abin da za ta gyara kan nata da ɗan abin da ɗan za ta shafa ɗin, fata ta yi kyau, fuska ta yi kyau, jiki ya kyau.
Mm. Mm. Haka ne. Mm. Mm. Haka ne. Mm.
Ko ba haka ba, ita ma ragowar ƙuruciyar nan a ci gaba da maintaining da ita, ana ƙara da ƙaunar da ake wa juna.
Haka ne. Sosai, sosai.
Haka ne ko?
Mm.
Amma dai kulasa shi ne cewa wani lokacin an fi zargin cewa matan Hausawa suna da wannan matsala din.
Mm.
Wasu ke cewa wai mata ku yi haƙuri, ba ina son soke ku ba, mazan Hausa ma suna da matsala.
Mm. Mm.
Saboda wani lokacin mutum in ya kaɗa mace a cikin gida, kafin ta shigo gidan nan ana cewa shine cewa ɗan tsintsin bege na, ko ba haka ba, na baki rayuwa ta baki ɗaya, cewa ke nake so in ba ke ba iri iri.
Na'am. Mm. Eh sosai, eh. Ƙwarai kuwa sosai. Mm. Kalaman soyayya dai haka ne na abun nan na sa ta.
Idan ta shigo gida ɗin kuma sai kaga ɗan oman da za ta yi wanki ba za ta samu ba, ɗan sabulun da za ta yi wankan ba za ta samu ba.
La ilaha. Mm.
In kaga ta yi ita ta yi karama karama ko a gida aka taimaka mata ko wani abu haka, kyara hantara, ba wani zaman lafiya, ba mutuntawa.
Mm. Ɗan gyaran gashin nan akramakallahu babu.
Ɗan gyaran gashin nan ga wasu fatawoyin na gefe suna zuwa su ce a haramun ne a mace ta yi sunansa ta yi attachment, ta yi attachment.
Duk ya yamutse ba kitso akan lokaci. A gyara jiki. Ko ta yi gyaran gashi. Eh, ta yi attaching da sauransu.
Mun sha faɗa a nan muka ce a'a, mu a fiƙihun mu yin attachment ɗin mata halal ne, kuma ma yana da kyau.
Mm. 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 Mm.
In baki ma attachment ɗin a cikin gida ba, ya je waje yana ta kallon wata ta yi attachment ɗin, ta yi kitso, ta ja wani can, ta ja wani nan, shikenan ke kuma kin zo ya kawai gashi nan a cikin gidan wata iri da ke, sai ki ga matsaloli suna ta samuwa.
Wata tayi masa ya gani kuma ƙwarai. Mm. Sosai. Mm. Mm. Ƙwarai kuwa. Ta zame masa wata bursinsina a cikin gida akramakallah.
Ko zai auri wata a waje, ko zai auro wata, ya zama na ya auro ta ba dan ke baki ba, ba dan ke kin gaza ba, ba dan ke baki da tsafta ba, ba dan ke baki a gyarawa ba.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Ya auro wata ne dan cewa halal ne, ya halatta, kuma ya samu sukunin yi haka.
Mm, gaskiya ne.
Ko ba haka ba, shi ma sunna ne ƙarin.
Mm. Allahu akbar.
Haka ne ko?
Na'am.
To ya zamanto haka ne. Amma in ya zama wawai lahu, in ya zama cewa a'a saboda ke ba kya gyara, saboda ke ba kya kyautata masa, saboda ke kullum haka kike, ko ba haka ba, kin mai da kanki tsohuwa, kina shekara 25, 30, saboda ba kya gyara ya auro yar 35.
Mm. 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 Na'am. Mm. Mm. Ƙwarai kuwa saboda gyaran da take isa.
Saboda ita tana da gyara, bai ma gane ma 35 ɗin take ba, bai ma gane ta kai 40 ɗin ba.
Mm. Ƙwarai kuwa sosai. Ta ma girme ta ma wataƙila. Ta girme ta cikin gidan ma akramakallah.
Ka gani ko, wanda da zaki gyara da ya wuce haka.
Mm.
To ala ayi halin wannan da mata da maza ne duk koyarwa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, duk yana cikin babin tsaftan nan.
Mm. Na'am. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk yana cikin babin tsafta akramakallah. Mm.
Ka gani ko?
Na'am.
Saboda ai zaman namu ya kusan ƙara ne, amma abin da muka so mai magana a kansa tsafta da ado ne.
Gaskiya ne. Mm. Na'am.
Ko?
Mm.
Tsafta da ado, cewa kwalliya bayan tsafta daban kuma kwalliya daban.
Mm. Na'am.
Bayan tsafta da annabi yake da shi, annabi kwalliya yake yi kuma.
Mm. Na'am, na'am akramakallah.
Ko mun so mu zo kan maganar tufafi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tunda har yanzu akan ainihin jiki mai tsarki na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama muke magana.
Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm.
Ba mu fita kan tufafinsa ba, ba mu fita kan takalminsa ba, ba mu je kan rawani ba, mu je kan gidan da yake zama, gurin da yake zama ba, ba mu je kan ya yake tafiya ba.
Haka ne. Sosai. Mm.
Ita kanta tafiya akwai ta ƙazanta, akwai ta tsafta, akwai ta tafiyar 'yan gayu.
Allahu akbar. Ƙwarai kuwa sosai akramakallah. Sosai, sosai akramakallah ƙwarai.
Haka ne ko? Akwai tafiyar 'yan gayu.
Ƙwarai kuwa.
Ka gani?
Mm.
To irin wannan duk fa ba mu zo kansu ba, shi sa babin yana da faɗi.
Mm.
Gobe in Allah kai mu zama ɗaya rage mana ko iya abin da za mu taɓa.
Eh sosai. Mm.
To akwai wata mas'ala nan kuma ce akan izalatu sha'aril ibti Wal anati.
Na'am.
Gwani. Malam Mustapha gwani.
Akramakallah.
Ka duba Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama Jikinsa kamshi yake.
Afwan. Sallam. Na'am.
Kuma yana sa turare. Manzan Allah kuma ya wanke kansa da magarya da wasu abubuwan daban. Ga magana duk wana manzan Allah yana amfani da duk wani sinadari da zai ƙarfafa masa gashi, da zai ƙara masa yawan gashi, da zai tsaftace masa gashi, da zai sa masa walwalin gashi.
Allahu akbar.
Haka fa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake. Sannan sai ake magana kuma da hammatan mutum da abin da ya shafi mararsa, ai shi ma gurare ne da gashi yake fitowa.
Wasu sosai.
Shi ma in mutum bai kula da nan ba, ya buzu buzu, sai ka ga ya zo cikin mutane dama, musamman yanzu yanzu aka fito, musamman gurarenmu da ake zafi, sai ya ga cewa waɗannan matse matsai ɗin wajen
Ƙwarai kuwa. Wajen ajiya ne aka ajiye abubuwa suna taruwa a wajen sosai.
sai ka ga cewa ba namiji ba mace ba, za ka ga cewa in mutum bai lura da nan ba, sai ka ga cewa wari daga kadoso cikin mutane wari suke ji.
In ba tsaftace su sai a yi ta wari ƙwarai. Ƙwarai kuwa sosai.
Ko in abokan wasa ne da za su iya gaya maka su ce wallahi wari kake kamar ɗan taure.
Ƙwarai kuwa.
Ko in kuma ba waɗanda za su iya gaya maka ba ne, sai an fita a ce kai, gaskiya mutumin nan, alhajin nan ba shi da tsafta, malamin nan ba shi da tsafta, mutumin nan ba shi da tsafta, sai dai an faɗa.
Kana dosowa sai wasu su dinga tashi
Ko haka ɗan adam yake.
Ƙwarai kuwa. Sosai.
To manzo sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallama dan ya koya mana tsaftacewa ɗin nan, kun gani wani zai bar gashin baki buzu-buzu. Hadisi daga manzo sallallahu alaihi wa sallama, Imamu Sadiq, hadisin da ya karɓo daga ainihin iyayensa, yake cewa manzo sallallahu alaihi wa sallama yana cewa la yutawwilanna ahadukum sharibahu, kada ɗayan ku ya tsawaita gashin bakinsa, wala anatahu, gashin marasa kada ya tsawaita shi, wala sha'ara ibtihi, ko kuma gashin hammatarsa, fa inna shaytana yattakhidhuha makhabi yastatiru fiha.
La hawla wala quwwata.
Ko domin shaiɗan yana riƙar wannan guraren ya zama gurin ɓuya, sai ya ɓuya a ciki. To wasu malamai suke ce ha, to a ilimin shi suka ce ai magana shaiɗan, ba na son na ce fassarar nan daidai ce ko ba daidai ba ce. Wasu masana da suka duba sai suke ganin a'a, to ai a kimiyya ta ilimin zamani, idan aka ɗauko cewa mutum ya bar matse matsinsa, hammatarsa misali, gashi ya fito da yawa, bai gyara shi ba, bai aske shi ba, bai rage shi ba, bai tsaftace shi ba, haka nan marasa misali, to dole zai zamanto cewa akwai wasu abubuwa da za su ringa faruwa, ko akwai wasu abubuwa da za su ringa faruwa na ko ƙwayoyin cututtuka ko wani abu makamancin haka ko da za su ringa faruwa.
Na'am, akramakallah. Na'am.
Sai ake cewa to dan wani ko wani virus ne ko wasu bacteria ne ko wani menene dai, masu masana ɗin dai su suka san abin.
Ma'ana
Sai suke cewa to kaga wannan abubuwan wala Allah shaidan a nan istilahi ne a wancan lokacin na duk wani abu mai cutarwa ya samo asali daga shaidan ɗin. Saboda shaidan batar da mutane yake.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ba? Inna shaytana lakum aduwwun Ko ba haka ba?
Aduwwun mubina.
Fattakhidhuhu aduwwa.
Aduwwa.
Duk wani abu da zai cutar da kai, to kamar in aka ce shaidan kamar wani ta'abiri ne akan a wani lokacin na wani abu da zai cutar. Duk da wasu malaman sun karɓa, wasu sun ce kaza, amma ala ayil halin shi kuma ilimin zamani me yake nuna mana?
Haka ne.
Ko ma dai me ke akwai ilimin zamani bai zai ce maka, ba zai ce maka shedan ba, sai ya ce maka akwai wasu bacteria a wajen ko wani virus a wajen, ko ba haka ba?
Idan ba a askewa ana gyarawa zai zama sun cutar da kai.
ko yawwa Idan ba a zama ko akwai su microbe da suke a wajen, idan ba a gyarawa cututtuka kaza da kaza da kaza da kaza za su iya samun mutum.
Ƙwarai kuwa sosai.
Ka gani ko malam, muna da lokaci ne kafin
Eh, ina tun kuma mu je hutu a karam kalla, in mun dawo sai a san yadda za a yi insha Allah.
To babu laifi, insha Allah.
Muna godiya sosai.
Ba laifi.
To masu kallon mu masu girma, wato da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu, inda mun zo kan gaɓar da za mu sake komawa hutu. Idan mun dawo za mu ba ku fagen, ma'ana za mu buɗe layukan waya kuma ku kira ku ba da naku gudunmuwan tambaya ko neman ƙarin bayani. Da fatan za ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, Mun sake dawowa daga hutu da muka tafi, kuma yanzu mun buɗe layukan waya ko ku turo mana da saƙo, tambaya ko neman ƙarin bayani daga abubuwan da muka karanta. Da fatan za ku biyo mu. Insha Allah za mu koma ga malam kafin mu samu kira kenan.
Na'am.
Na malam sake dawowa.
To, Malam Mustapha, ka ga yadda muka yi muka ɗauko waɗannan bayanai na yadda muka ga cewa hakikatan ana ta magana akan irin yanayin koyarwa ta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam.
Karakallah. Haka. Sallallahu alaihi wa sallam.
Ka gani akwai magana ta cewa shi kansa fa yadda za ka tsabtace hammatar taka da ainihin mara ɗin, akwai yanayi yadda ake gaya mana cewa matakai matakai za ka iya yi da abin da ake ce masa annuratu.
Haka ne.
Wasu kan ce mata wai farar wuta.
Na'am.
Ban san wasu guraren, amma tana nan ana
Farar wuta ta sananniya ce a karan musamman a yankin mu haka.
yawwa, tana nan wani gari-gari, wata sinadari ne gari-gari, ko da yake yanzu na ga ana yin wanda yake kaman kwaɓaɓɓe-kwaɓaɓɓe ko wanda sheba ne, ko ba haka ba ne, zai in ka saka shi a jikin gashi zuwa wani lokaci sai ya cire gashin.
Sosai. Eh, sosai. Eh, sosai. Eh, wanda in aka saka shi ɗan mintuna kaɗan sai a cire shi gaba ɗaya.
Kaga ana irin wannan ko to za ka ga cewa wasu hadisan da yawa suka faɗi cewa a yi amfani da irin waɗannan don cire gashi.
Haka ne.
Ko an magana aka ce in ma babu akwai natful ibd, cewa shi gashin na hammata din in wato a tsige shi. To wasu suka ce ai matakin farko shine kamar wasu suke nuna cewa kaman ko tsige gashin in ka samu kuma yadda za ka sa abin da zai cire sinadarin.
Na'am. Akwai irin yanayin wasu wanda suke wani sinadari in aka kwaɓa aka manna sai a ɓaye, sai ka ga gashin gaba ɗaya ya fita sosai.
Yawa aka manna sai ya tsige, sai a ɓaye, sai ya cire. Yawwa, wasu suka ce ai a aske ya fi duk waɗannan hanyoyin ta ɓangaren ruwayoyi daban-daban.
Na'am. To akramakallah, muna tare da waya a saman layi.
Na'am, na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke tare a saman layi?
Malam Mustapha, barkan ku da Maulidi.
To barkanmu dai insha Allah.
Yauwa, barka ka dai. Fatan kuna da lafiya.
Kan gaisuwan mu ga Sheikh Ibrahim Abdul Ahmad.
To almajiri dai barkanmu dai da fatan kuna lafiya.
To masha Allah, amin.
To, an yi maulidi lafiya, Allah ya kara mana lafiya na da imani da ake
Ilahi amin.
Ilahi. Na'am.
ba ƙara ba mu jagora su
Na'am.
Na'am.
albarka
Sautin baya fita sosai.
Allah ta
Da, na'am.
nan kan ne ka gaisuwa ta jagora na ke Ibrahim wanda da kai musulmi duniya yana su ke.
Na'am.
Na'am. Masha Allah.
To sannan kuma ina tambaya.
Na'am, to bismillah.
To Allah ya sa mu fahimci tambayar kuma Allah ya sa mun san amsar.
Yake mutum da aka magana kamar an yi magana a kan gashi da sauran.
Akan menene?
Gashi ko? Gashi.
Gashi, na'am.
A kan maganar gashi da
Na'am.
Da yake sautin baya fita sosai, ko za ku ɗan canja waje haka?
kuma da sun yi.
Sautin yana ɗan rawa ba a ji sosai, da ku ɗan canja waje haka. Yadda za mu ji sosai. Yauwa. Yauwa, to zai sake dawowa.
To,
Insha Allah. Na'am.
Malam Mustapha,
Akramakallah. Na'am, akramakallah.
akwai wasu mas'aloli da kaga wannan ainihin ita ma ta idan za mu shiga maganar wato aske gashi ɗin ko da kuma wato a gashi ɗin na shi hammata da kuma abin da ya shafi mara mutum da shi kansa gashin kan ma, kaga shi ma wasu mas'aloli ne daban-daban. Amma ala ayi halin bi nahwi na'am shine cewa sunna ne cewa mutum kaga ma'aiki ya koya mana ko duk wani wata tsafta da za a zo maka da ita ta zamani cewa gashi ta ɓangaren jikin mutum.
Haka ne. Ƙwarai kuwa sosai.
To alhamdulillahi mu musulmi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai bar mu ba sai da ya koya mana.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai kuwa.
Tun daga kan gashinka, abin da ya shafi kunnenka, abin da ya shafi idonka, abin da ya shafi hancinka, bakinka, Gemunka, kaga mun har hammatar mu, duk jikin mutum, farcenka.
Ƙwarai kuwa.
Sai da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya koya mana yadda za mu yi ta'amuli da yadda za mu tsaftace shi da kuma illar ƙin tsaftacewa.
Sallallahu alaihi wa sallam. Haka ne.
Malam Gwani, ban sani ba, wata ishara a nan nake so in yi amfani da ita wannan dama kafin na shiga babin gaba, in yi ishara a kanta cewa akwai wata magana da aka ɗauko cewa akan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, duk da ina son in faɗe ta da yanayi da na ce a mahangar mu dangane da irin waɗannan, yadda muka faɗi manzan Allah yadda yake kwalliya ɗin nan, yadda yake tsaftace jikinsa, yadda yake gyara jikinsa.
Akramakallah. Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Haka ne. Haka ne. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Akwai wani hadisi da aka rawaito aka jingina ga aka ce ga wasu sahabbai, ban san me yake damun yau, ina zuwa bari na yi amfani da sikirin ɗin.
Na'am.
Yauwa. To akwai wani hadisi, Malam Gwani, da za ka ga cewa a hadisin akwai wata magana da aka kawo akan wasu sahabbai na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Na'am, akramakallah. Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
Aka ce sun kawo ƙara wajen manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar sun zo sun kawo makokan cewa kwarkwata ta dame su.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
Sai suka ce sai manzan Allah ya umarni ya ba su damar da su sanya kayan alhariri, da su sanya alhariri, saboda ai mun sani cewa sanya alhariri ga wanda suke ga namiji, sanya kayan alhariri haramun ne, ko namiji ya sanya alhariri.
Na'am. Haka. Ƙwarai kuwa.
To su waɗannan mutanen sai aka ce ai a manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ba su daman cewa su sanya alhariri a yaƙi, saboda me?
Sallallahu alaihi wa sallam.
Saboda cewa sun zo sun kawo manzon Allah kukan cewa ai kwarkwata tana damunsu, ko cewa kwarkwata tana damunsu, sai manzon Allah ya ba su dama su sanya kayan alhariri. To amma ba wannan ne mushkila ba, sai aka gangaro shi kansa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai aka ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama wata mata, bari mu karanta ruwaya guda ɗaya a cikin wannan abun, ba za mu tsawaita mai magana a kai ba.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Ko a cikin ruwayar Bukhari da ta aka yi ta surutu a kanta, cewa sun rawaito hadisi daga an Anas ibn Malikin, ko suke ce annahu sami'ahu yaqul, wanda ya Abi Talha an Abdullahi ibn Abi Talha an Anas ibn Malikin.
Na'am malam.
Abdullahi dan Abu Talha ya rawaito daga Anas dan Maliku cewa ai shi ya ji Anas dan Maliku yana cewa, ya ƙula yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance ya dukhulu ala Ummi Haramin binti Milhana fatut'imuhu wa kanat Ummu Haramin tahta Ubada ibn Samit.
Na'am. Na'am. Akwai kira. Na'am.
Na'am.
Na'am, akwai kira, bara mun dawo sai mu abun nan. To, assalamu alaikum.
Haruna Fanto Garba ya dawo mana masala.
To masha Allah.
To bismillah, muna jin ka yanzu.
Yawa, tambayar da nake yi shi ne maganan sahihancin hadisin da ake cewa furfura hasken Ubangiji.
Furfura me?
Furfura tana daga hasken Allah.
Ok, furfura tana daga hasken Allah. Na'am, wannan karatun da kuka yi mana yanzu.
Wani malami na gina karanta shi hadisi ya ce furfura hasken Allah. Shi ne nake tambaya dangane da alamar
Eh.
Oh, to ai a nan ai mun faɗi, mun zo nan farkon karatun nan mun kawo hadisi muka ce akwai wanda ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama,
Sallallahu alaihi wa sallam.
Eh.
furfura ta fito masa, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce masa nurun, haske ne, cewa duk wanda furfura ƙwaya ɗaya ta fito masa a cikin musulunci, to wannan furfurar za ta zama masa haske a ranar alkiyama.
Sallam. Allahumma salli ala.
Na'am.
Ko? To saboda haka wannan, sannan sai kuma muka ƙara magana cewa kuma duk da haka an mustahabbi ne, ana so mutum ya wa kansa rini, ko ba haka ba, in ya samu sukuni ya rina kansa.
Allahumma salli ala Muhammad.
Wani ya zo gurin manzon Allah ya yi rini da kala yalo, manzon Allah ya ce ya yi kyau. Ya zo da kalar ja ya rina, gemunsa, manzon Allah ya ce wannan ya fi kyau. Da ya ƙara zuwa ya rina kansa da bakar kala, manzon Allah ya ce wannan bakar kala ta fi duk sauran kalolin kyawu. Saboda haka yin rini din a yi dayin din duk sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
To muna godiya karamakumullah, muna godiya.
To masha Allah, Allah ya sa mu To ilahi.
Allah ya girmama lada. Dama da yake an ɗauke mana wuta ne da mu yi wannan abubuwa din.
To masha Allah. To Allah ya taimaka.
Insha Allah muna godiya, Allah ya bar mu da jagora, Allah ya fishe mu da wilaya.
To ilahi.
Allah ya ba mu arzikin Annabi sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To masha Allah.
Madalla, muna godiya, Allah ba mu alkhairi insha Allah, muna godiya.
Madalla. Madalla.
To madalla malam, akramakallah. Na'am.
To
Kuna karanta mana hadisin Anas ko?
Yawwa, ban sani ba, akwai ina buƙatar in karanta shi ko za mu ajiye maganar wannan hadisin sai ya zama na isharar da za mu yi a kansa in Allah ya kai mu gobe.
Na'am. To. Zama na gaba kenan.
Zama na gaba.
Zama na ƙarshe kenan ko?
Yawwa, sai mu ɗora a kai, sai mu ci gaba da waccan magana ɗin mu ƙarƙare ta.
Haka ne. To babu damuwa.
Ko ba haka ba?
Babu damuwa. Na'am, akramakallah, ba damuwa.
Yawwa.
Insha Allah. Sai magana na gaba.
Yawwa. To muna da magana akan wannan magana ɗin ainihin aske ainihin gashi na abin da ya shafi mara da kuma abin da ya shafi hammata, ko da kuma inda muka ga cewa imamai na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam sun gaya mana cewa wannan gurin rashin tsaftace su to yana bayuwa ya zama matattara ce ta shedan.
Haka ne.
Ko?
To akwai kira, akramakallah.
Na.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yawwa, afan da wa muke tare a saman layin?
Muna magana ne daga nan Bauchi.
To, masha
To masha Allah. To To madalla.
Insha Allah.
To bismillah, muna jin ka.
To madalla, da Allah ma muna yin godiya da abin da kuke yi. Amma tambaya ki da amma ko da ke dai ba fiqh kuke yi ba, akwai gashi da malam ya ce ya halatta a ƙara.
To.
Ko da gashin na mutum ne, ko da gashin na mutum ne din da ke wani su gashi sukan suke bayarwa kyauta, shi ma ba da bai da matsala.
Eh, ba matsala.
To kaji.
Yawwa, shi ma ba matsala insha Allah. Yawwa.
To madalla, to Allah ya saka da alheri, Allah ya rufa asiri, Allah ya kare.
To ilahi amin.
Assalamu alaikum.
To masha Allah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To muna godiya insha Allah. To madalla.
Ka gani?
Na malam.
To akwai wani hadisi daga Imam Ali alaihi salatu wassalam, ko wanda ya karbo daga manzan Allah cewa natful ibti yanfi ra'ihatal makruha, cewa tumɓike wannan gashi na hammata, ko kuma ce kawar da gashin hammata yana kawar da wari.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
A ɗabi'i ne. Wannan magana haka take.
Gaskiya ne. Sosai.
Ko ba haka bane? Haka take. Ai mai tsafta ne ya faɗa, manzon Allah ne ya faɗa mai tsafta, kuma haka yake a aikace. Kuma abin da muke so mu ce, abin da manzon Allah ya faɗa, in ka zo in dai ya inganta daga manzon Allah ne, in dai manzon Allah ne ya faɗa kuma ta tabbata manzon Allah ya faɗa, za ka ga abin daidai ne.
Haka ne. Haka ne.
Ba zai yi misali manzon Allah ya ce ainihin misali a ce manzon Allah ya ce a barin gashin hammata yana sa ƙamshin hammata ba, sai ka zo ka ce mana ai tun da manzon Allah aka ce ya faɗa ruwaya ce, gashi kuma akasin haka shine a aikace daidai, ko?
Za mu ce ruwayar ba haka take ba.
Za mu ce a'a, ba haka bane. In dai manzon Allah ya faɗa to a aikace ma daidai za ka gani, ba akasin daidai zai faɗa ba.
Ƙwarai kuwa sosai.
Ya ce wa huwa tsahurun, wannan kawar da gashin hammata tsarki ne, tsafta ce.
Na'am.
Ai mun faɗi tsahur, ko ba haka ba?
Sosai.
Tsafta ce. Wa sunnatun, kuma sunna ce, mimma umira bihi aw mimma amara bihi tayyibu alaihi salam.
Na'am.
A tayyibu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tsaftatacce. Ai wannan kawar da gashin hammata tsarki ne kuma sunna ce, kuma yana daga cikin abin da shugaban masu tsafta annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam yayi umarni da shi.
Haka ne.
Ka gani ko? To shi yasa kullum muna ta faɗa muna cewa a haƙiƙa a babin tsaftan nan kaɗai inda za ka kalla ko hatta wani lokacin da ka ga cewa na ɗabi'a mutane sai ga wasu sun ɗauki wai cewa yanzu mu wa'azi, wai mu fito wa'azi Daga mun fito ka garan mu a ɓace, kaza kaza kaza, wancan kaza, wancan sun, wancan kafiri ne, wancan munafiki ne, wancan kaza, wancan Allah ya tsine masa, wancan kaza.
Mm. Mm.
Kamar haka ne malinta.
Mm.
A me matsalar ka fito kana fara'a, kana hira da mutane, cewa alhamdulillah annabi ya ce mana kaza, manzo Allah ya ce mana kaza, ko cikin farin ciki ana abu haka.
Haka ne. Mm. Mm.
Ta ɗan almazhar ɗinka, appearance ɗinka, yadda za ka bayyana a cikin mutane, a ganka tsaftatacce, a ganka da kyau, a ganka kasa, a ce kai wannan malamin ɗan gayu ne.
Mm. Mm.
In kowa in yi kai ɗan gayu ne, san musulunci ya koya maka wannan gayu ɗin, saboda an kai a matsayinka na.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
Amma wani lokacin sai ma'abota addini sai su fita daga hayyacinsu, su bayyana buzu-buzu da su, ko ya zama na su a zahiri ɗin in ka kalli mutum ya ajiye ɗin, ya bar ko ina ɗin da ƙuruciyarsa da komai, ya mai da kansa tsoho, ya mane ne, bai gyara nan, yana yi gumi, yana wa ba subhanallah.
Mm. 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 Na'am.
Akwai buƙatar gaskiyar magana mu koma mu kalli imamai na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, wace irin sunnar Manzon Allah suka rawaito mana da yanayin yin maganarsa, wannan ƙaular layyinan ɗin haka suke yi ko ba haka suke ba?
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wa alihi. Mm. Haka. Mm.
Akwai wata riwaya Malam
Na'am.
Mustapha, ban sani ba za ta zama ta ƙarshe a cikin wannan bayanin ko kuma dai za mu karanta har lokacin da ya je mana ƙarshe.
Akramakallah. Mhm. Na'am. Mm.
Duk suna gaya mana ne yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kuma ainihin imamai na Ahlul Baiti suka koya daga su iyalan manzon Allah sallallahu alaihi suka imamai na Ahlul Baiti suka koya daga manzon Allah, kuma kabiran an kabirin suka ringa koyar da almajiransu.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Sallallahu alaihi. Mm. Na'am. Akwai saƙo akramakallahu. Bana ɗan karanta saƙo ne ɗan shigo yanzu na saƙon miƙa gaisuwa.
No.
Ya ce, "Assalam malam, ina kwana. Ina miƙa gaisuwa ta a gare ka, a gaishe mun kuma da Malam Ibrahim Abdallah. Muna jin daɗin shirin daga Narjis Zakariya na CD Kano." To Malama Zakari, sai Malama Narjis, sannu, muna jin, mun gode. Malam kuma ya ji saƙonki.
To,
Sai kuma wani saƙon shi ma, "Salam Malam Mustapha, muna jin daɗin shirin.
masha Allah.
Allah ya ƙara girma, a gaishe da malam daga Fatima Zakariya Muhammad Kano." To masha Allah Malama Fatima, muna gaisuwa, muna miƙa saƙon Mm.
To, masha Allah, muna gaisuwa sosai. Akwai wata tambaya nan ma da bari na buɗo ta, waɗanda suka turo min shi ma dangane da wannan abin nan.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Wannan akwai wanda suke tambaya cewa da Allah, Malam salamu alaikum, Allah muna tambaya ne dangane da wai shin kayan kwalliya shi ma yana daga cikin abubuwan da ya wajaba miji ya sai wa matarsa?
Mm. Mm. Na'am. Mhm. To kaji.
To, ka gani, kada mata su je su ce mun ce yanzu dole kowacce sai mijinta ya siyo mata kayan kwalliya, in ba a siyo ba shikenan sama da ƙasa ta haɗe.
Allah akramakallah. Za ku haɗa rigima akramakallah. Eh. Mhm.
Ba haka ne ma'anar ba.
Na'am.
Abin da ake nufi shi nafaka, a cikin nafaka abubuwa ne daban-daban, ko kuma falyunfiq zu sa'atin min sa'atihi ne, ko daidai gwargwadon abin da Allah ya hore masa zai yi.
Mm. Na'am. Mm. Min sa'ati. Mm. Haka ne. Na'am. Mm.
Mutumin da ya zama yana da sukunin ya ba da abinci, ya ba da mazauni, ya tufatar, ya ciyar, ya shayar, to shi ma wannan hanya ta ɗan abu na bisa al'ada, misali ɗan man da za ta shafa fata ta dai laushi, ko ba haka ba ne, ɗan hodar da za ta sa a fuskarta, saboda su mata sai sun shafa waɗannan abubuwa, ko su dama maza ba ruwanmu, ko muka tashi kawai muka ɗan shafa wannan man, kaga ai mu ba sai mun sa hoda ba.
Mm. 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 Haka ne. Mm. Mm. Ƙwarai kuwa sosai. Mm. A maza ba ruwansu da shafe-shafe akramakallah. Mm. Mm.
To kaga su mata wala wani abu ne nasu haka, ko ɗan hodan nan da za ta ɗan sa, ta ƙila ita ma ta ji ta maimakon ya zamanto cewa ita tana gidan tunda tana so ta gyara ɗin, to ita ma ka samo mata maimakon a barta sai wasu ne a can za su gyara.
Mm. Na'am. Mm. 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 Kuma da yiwuwar ma ba ta da halin da za ta iya siya ma da kuɗinta misali.
Yawwa, yawwa. To waɗannan ɗan wani kwalli ne, wani eye shadow ne misali, ko ya sunan abubuwa, ga sunan dai su kala kala, sun san sunayen abubuwan.
Mm. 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 Eh sosai. Ga su nan kala kala ne akramakallah, suna da yawa eh. Mm.
To irin waɗannan abubuwan nan, ko eye shadow ne, Ko maskara, ya sunansa Na ji so na ce maskara, na ce sai ka ce wani abin nan, ce ko wani maskara ne ko menene.
Mm. Mm. Eh, akramakallah. Haka.
Dan waɗannan abubuwan wanda aka tattara sai ga in mutum yana da ƙudurin yi ɗin kuma da ɗan sukuni, sai ga bai gagara a yi ba. To sai a ɗaya maka a sassaya musu, ko tunda ba kullum ake siya ba.
Haka ne.
In aka ɗan siye su, wataƙila za su samu wasu 'yan satuttuka ko watanni ma ba su ƙare ba, ba su lalace ba. To kaga wannan su ma duk za su shiga cikin nafaka ɗin da in mutum yana da sukuni ya samu dama, to ya yi ƙoƙarin ya sewa iyalinsa domin su ma su ringa yin amfani da su.
Gaskiya ne. Sosai, sosai.
Haka ne ko? In kuma babu ne, to kaga da shi da ita aka ɗan tattauna, ba ni da shi yanzu, amma in Allah ya hore min, za a yi ƙoƙarin a siyo miki domin a ci gaba da kwalliya.
Haka ne.
Allah ya wa zaman aure albarka. To kaga shi ma wannan abubuwa ne wanda suke masu kyau, tattaunawa tana warware matsaloli.
Gaskiya ne. Na'am.
Na'am.
Akramakallah, minti 4 ya rage mana yanzu gaba ɗaya.
Yawwa.
Sosai,
Akwai ɗan wata da ta yi tambaya akan abin da muka yi, wai sun magana akan maganan da muka yi a can farko farko ta cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya hana a sanya kaya su ja ƙasa.
Eh, haka ne.
Ko suke cewa to wai dangane da mata kuma fa, su ma za su sa wannan, za su ɗage kayan ko kuma ko kuma me za su yi?
Haka ne. Na'am, eh. Sosai,
To ai abin da muka faɗa shine ai shi ɗage kayan, kamar yadda muka faɗa, abu guda biyu muka nuna. Abu na farko, muka kalli janibin waɗanda su suke za su ɗage wandonsu iya ƙauri ne ko iya gwiwa ne, ala ayi halin, sai su ɗauka cewa addini kawai iya wannan abin ne. Ko sai muka ce a ita ruwaya ta Ahlul Baiti.
Akwai kira akan Allah.
Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Afwan, da wa muke tare a saman layi?
Ina taya ku murnar zagayowar haihuwar fiyayyen
To.
Sallah da ɗan su Imam Sadiq.
To masha Allah.
Ku wannan sabon maudu'i da kuka fito da shi wanda yake kamar wani sabon yayi ne kuma abin burgewa ne na duniya a hawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibadun tsafta. Da fatan mun taimake ku ya daku ku yanku ta nasara kullum kullum da ƙarfafa ko ta ina da basira.
To.
Da fatan za ku tashi lafiya.
To ilahi amin, muna godiya. Sai dai wasu abubuwan wasu kalmomin mun ji su, wasu kuma gaskiya ba mu fahimce su ba.
To, masha Allah. Ba su fita ba Saboda
In na fahimta ya jinjina akan wannan salo na maulidi da ake yi da kuma fatan alkhairi a kai.
Allah sarki.
Na'am, alhamdulillahi, wannan yana daga cikin shirye-shiryen da akan gabatar a cikin ita wannan tasha ɗin duk lokacin da watan maulidi ya kama, kuma muna godiya da addu'o'i da kuma ƙarfafa da ake yi.
Na'am.
Allah ya haɗa mu aladan tare da mu da ku baki ɗaya.
Ilahi amin.
Ko?
Haka ne, ƙwarai kuwa sosai.
To kaga da nake magana akan a cikin wannan 'yan ragowar minti ɗaya biyu da ya rage mana, ita waccan tambayar shine muka ce na farko muka kalli janibin waɗanda suke ganin cewa iya musulunci ya tattare a ka ɗage wando.
Na'am. Na'am.
Sai muka ce a ka ga dama ka sa wando ka ɗage kafar ka, wannan ya rage naka.
Na'am.
Ko ba haka ba ne? Idan kuma za ka sa shi kada ka ja ƙasa.
Na'am.
Sai muka ga Imam Baqir alaihi salatu wassalam ya gaya mana cewa ai inda aka ce ka ja kayanka shine kada ya sauka daga kan idan sawunka.
Na'am.
Muka ce idan sawu ko ka ɗauka waɗannan 'yan tududduka guda biyu na sawunka nan da nan ƙafarka, ko kuma ɗan tudun kan ƙafarka ne, duk dai kewaye ɗaya ne. Haka ne ko?
Na'am.
Saboda haka in ya zarce nan ina zai tafi? Zai je ƙasa ne a taki.
Na'am.
To saboda haka shi ma ita ma mace sai ta kiyaye da wannan, ita ma dan an ce ta sa hijabi ko dan ta menene hijabi da wace ma'ana?
Haka ne. Na'am.
Ai hijabi daman ai abu guda biyu aka faɗa. Ba wata siffar ɗinki da aka ce wannan ɗinkin shine hijabi. A'a, hijabin da shari'a ta faɗa, abin da aka faɗa shine mace ta sanya kayan da ba za su nuna shaf ɗin jikinta ba, kuma ba za su nuna abin da ke baya ba. Ma'ana Ba ɗamammu ba ne da za su nuna shaf na jikinta, sannan kuma ba share-share ba ne da za su nuna abin da ke baya. Misali, da za ta zo ta sa binjima binjiman kaya amma kuma share-share ana gano baya, kaga wannan bai zama kayan musulunci ba. Hakanan da za ta sa masu kauri amma kuma sun ɗame ta, ana ganin shaf ɗin jikinta, shi ma wannan bai za ta sa wanda bai nuna shaf ɗin jikinta ba kuma ba share-share ba ne wanda baya ciki za a hango baya. Wannan ita ce ƙa'ida ta asali ta kayan da mace za ta suturta jikinta. Sannan wajen kaya su ja ƙasa ɗin nan, shi ma ai ba sai ta sun ja ƙasa ne ta rufe haka ƙasa ba ko? To shi ma har da su ya shafe su a wannan al'amari.
Masha Allah, to muna godiya akan kallah, shirin ya riga ya ƙare kenan.
To babu laifi.
Nan za mu yi ban kwana sai Allah ya kai mu wato zama na gaba za mu ce ko zaman ƙarshe.
To ba
dai akwai ɗoriya za a ci gaba da shirin.
Akwai wanda za su ci gaba da shirin.
Akwai wanda za su ci gaba. To masha Allah, muna godiya. Sannan kuma akwai 'yan tambayoyi haka da aka turo, amma dai lokaci ba zai ba da hali ba a karanta, sai Allah ya kai mu gobe za mu karanta. Muna godiya akan kallah sosai. To masu kallon masu girma, a da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu tunda anan shirin ya riga ya zo ƙarshe. Za mu yi ban kwana da ku a madadin Sheikh Ibrahim Abdallah da ya mana bayani, ni da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.